Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma. Kashi na 35. Subhanallah, Yasir, lafiya? Mota, mota. Kabir, ni ma ban sani ba. A guje suka janyo mota bakin ƙofar. Sani ya tsaya baya suka shiga sai asibiti. Motar kawai aka gani. Malaman asibiti suka yi ca a hannu ba a gado ba suka ɗauke ni zuwa ciki. Taimakon gaggawa suka fara bani, amma ciki na babu jini kaso 70 cikin 100. Doctor ce ta fito, "Yar uwarku na buƙatar jini leda 8 ko 10 a ɗebi namu." Suka haɗa baki wajen faɗa, har da ni ma. Juyawa suka yi suka ga mai magana, suka ga Fawas ku mu je. To, cikin ikon Allah aka samu leda 9. A nan reception suka zauna. Kabir, ƙara kiran yaya kaji. Kana ji na Habib? Ka yashe min account. Kana ji na Habib? Ka yashe min account ɗinta duka ka tura gidan marayu, kuma ka tabbatar ko me zai shigo mata sai ka gani. So nake ta yi hankali da rashin mutunci don ita bata ma san shi ba. Kar ka damu ba, sai ta gane kuranta sosai. Kofin kofi da ke a hannunsa ya ajiye, ya ɗauki wayarsa ya ɗauka zai yi kira. Miss call 33 Yasir, 18 Kabir ma. Yasir 33, Kabir 18. Wani mummunar faɗuwar gaba gabansa ya danna kiran Yasir. Kabir na niyyar kiransa wayar Yasir ya ta fara ƙara. Da sauri ya ɗaga. "Yaya, ka zo asibiti, Anti Majat ce bata da lafiya." Wani irin wurgiye da wayar ya fita da gudu. Da sauri David ya suka buɗe masa ƙofar ya shiga. "Mu je babban asibitin Choice Hospital, Choice Hospital." Cikin ikon Allah suka isa. Duk wanda ya gansa hanya yake ba su. A reception ya same su. Da sauri suka miƙe. Ganin jikin Yasir ya sa shi masa wani kallon cikin tashin hankali. "Me ya faru, Yasir?" Sai kai ya sunkuyar. "Ka min magana mana," ya daka masa tsawa. Iya abin da ya gani ya faɗa masa. "Ina ɗakin?" Nuna masa suka yi. Da sauri ya nufi ɗakin. Turawa ya shiga. Tare sa nurses suka yi. Sa koma daga waje. Daga masa hannu dokta ya daga masa hannu doctor ta yi. Nan suka matsa ya ƙaraso yana kallon ta, yana kallo na. "Doctor, me ya same ta haka? Kalli yadda kamanninta ya sauya." Hannu ta ɗaga mai ta ci gaba da aikinta. Ledojin jini ya gani ƙasa. Kasa zama ya fito waje. A ƙasa ya zauna yana dafa kansa, idanuwansa sun yi jajir. David da ke gefe ne ya kalli sauran guards ɗin. "Ya kamata iyayen boss su sani fa. Bari na je na faɗa musu. Sannan Hajiya Mariya, sai zirga zirga kike tunda na zo, ki ban wannan, ki ban wannan, ai ya isa." Zama mama ta yi, aikin fi kin fi ƙarfin wannan a wuri na, huta dai mu tafi wajen inna. "A'a, mu je yanzu, akwai maganar da nake so mu yi da ku. In ta tsaya akwai wadda ke jira da ku, in ta tsaya akwai wadda ke jira na ne." "To shikenan, mu je Hajiya." Da murna maman Kabir ta tare ta, haka ma inna. Zakiya ce ta kawo mata ruwa, sannan ta fita ta waje ta ci gaba da ba shuka ruwa, don yanzu su ne ƙawayenta sai Hassana da ta samu. Dama inna magana ce kan siyasar. Na san maman Hassana ba ta da matsala, haka ma gidan su Fauziya. So nake a tsaida ranar bikin daidai da saukar su. Guda guda inna tai. "Ai Hajiya, ko me kika ce sai dai kowa ya ce to. In hakan ya miki mu ma ya mana. Dama mazan sun ce ko me kika yanke ya yi musu, ai magana kawai." "To shikenan inna, nagode. A bari hakan sai a sanar musu. Ni fa zama na dawo yi nan, ba zan iya zama a can ba." Dariya maman Kabir ta yi. Dama zama cikin yara ai sai dole. "Gaskiya ne umman Kabir, ai gashi dolen ta sa na gudu." Da gudu Zakiya ta shigo. "Inna, Hawa ba lafiya, tana asibiti cikin mawuyacin hali." A razana kowa ya tashi tsaye. Momi ta riga kowa magana. "Kamar ya Zakiya? Tare fa muka fito, kalau take yanzu, mai aikin yaya ya zo ya faɗa mana." "Mariya, ku fito mu je dukkan mu, zama bai gama ba. Asibitin yana nan inda yake a zaune duk suka Kabir na tsaye. Har yanzu likita bata fito ba. Cikin sauri su inna ke shigowa asibitin. Jikinsu ne yayi sanyi ganin yadda jikin Yasir yayi da jini. Suna zuwa doctor ta fito tana share gumi. "Yallaɓai, bismillah mu je office." Jiki a mace ya miƙe ya bita. Kujera ta basa ya zauna. File ɗin da nurse ta bata ta buɗe. Zaman glass ɗin fuskar ta ta gyara. "Yallaɓai, madam tana cikin mawuyacin hali, ta zubar da jini mai yawa ta hancinta da bakinta, sannan ta yi losing baby ta. I'm sorry." Amma har yanzu ƙwaƙwalwa da zuciyarta na cikin firgici, wato alamu sun nuna cewa wannan halin ta shige sa ne ta hanyar tsorata. "Ya kamata ka yi bincike na gaggawa a gidanka, sannan ka gode wa ƙannenka da suka kawo ta asibiti da wuri, kuma dukkan su ukun sun ba da jini leda 9." Dagowa ya kalle ta. "Thanks a lot, doctor. Allah ya bata lafiya, kuma na gode. Yanzu zan je na bincika gidan dan na san ba kowa a gidan sai masu gadi." "Haka ne yallaɓai, ka je dai ka duba, ba lallai sai ta ƙofa ba, abu zai shiga gidan gidan. "Okay doctor, za a biya komai a yallaɓai." "Na riga na biya komai." "Mai yasa doctor?" Glass ɗin fuskar ta cire. "Ka gane ni ba ko? Ni abokiyar babanka ce, shine silar duk wata nasara tawa a wannan rayuwar. Ka je kawai har ta bar asibitin nan na biyan tana kaina." "Okay doctor, na gode." Ya fito, ko ƙofar ɗakin bai nufa ba ya.
Fita asibitin shi da David kawai suka isa gidan. Tun a harabar gidan ya lura da jinin da ya zuba, dan nan aka ga gyarawa ba ma aka da gyarawa ba. A ɗaki na yi burki, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba da ya ga jinin da ke ɗakin. Akan gwiwarsa ya durkusa, wani hawaye ya zuba a zuba idonsa. Miyau miyau ya ji a bayansa, wani damge kirjinsa a fusace ya miƙe daidai magen ta ƙaraso ya yi bol da ita. Tu ta daki Miro ya tarwatse ta baje a gurin, jini a hancinta. Kusa da ita ya matsa ya sunkuya yana kallon ta. Abin mamaki, idanuwan mage baki sidik. Bai tabbata ba ya ɗau wayarsa ya kira baba. Bayanin komai ya masa, dama yana ofis. Tura David ya ɗauko sa, amma kafin ya iso magen ta fara motsawa. Har ɗakin ya shigo shi ma magen ta ba su mamaki, ga ta katuwa. Kare mata kallo baban ya, "Wannan ba mage bace Muhammad, bar ta a nan, insha Allahu za ta ƙara motsawa. Da haka koma waye ya turo ta za ta koma wurinsa. Ta zo mu je asibitin, kar ka damu." Har sun fito ya koma ya ɗauko riga sannan ya suka wuce asibitin. Yasir ya ba riga ya canza, hannunsu ya haɗa dukkansu. "Na gode bisa ceton matata da kuka yi, na gode." "Haba yaya, daga ya kake haka? Mu ma fa yar uwar mu ce, ko da ba ta auren ka bare ma tana yi, kaga kuwa za mu iya ba da komai namu akan ta." "Haka ne, to na gode, kai ma Fawaz godiya, duk da ina abokin gabar babanka, amma ka taimaka wa iyalina da jininka, na gode." "Kai haba yayi, dan kana da saɓani da babana, ai kai ne ka zama silar shiryuwata zuwa mutumin nagari kamar kai, ni ne da godiya kuma Allah ya tashi kafaɗanta. "Amin amin." Zaman asibiti aka yi na wani irin yanayi, jini ake ƙara min da ruwa, amma jinin fita yake. Wani irin tashin hankali aka shiga, jini har na doctor sai da aka ɗiba, amma abin ya ci tura. Doctor ce take haki ta fito tana share gumi. Yan uwanta likitoci ta nemo har su biyar, nan su ma suka dukufa, amma ina, abin ya ƙara damewa. Baba ne ya shigo asibitin shi da Malam Sani. A zaune ya sami MJ a ƙasa dirshan, duk ya rame ya fita hayyacinsa, ga wata kasumba da ya tara a kwana 6. Dafa sa baba Muhammad tashi ga malam ya zo zai ganta. Cikin sanyin jiki ya tashi suka shiga ɗakin tare da doctor. A gaban gadon ya tsaya yana tofan addu'o'i. Juyowa ya kalli MJ, "Ran kai daɗe, ai wannan ciwon kai maganinsa, jininta yana nan, babu abin da ya same ta, wanda ya zuba ma ba nata ba ne." "Kamar ya?" Malam ya faɗa da sauri. "Likita, ki ɗebi jininsa na hannun dama, sirinji ɗaya, ki zo ki saka mata, za ku ga abin mamaki." Cikin hanzari likita ta ɗauko kayan aiki ta ɗiba ta zuba min. Ko magana ba ta yi ba wani baƙin jini ya fara fitowa hanci da baki. Da sauri dakto ta nufi kaina, amma malam ya hana ta sai da jinin ya gama fita sannan ya ce a goge. Dafa MJ to hankali ya kwanta, yanzu bacci take kamar kowa, za ta tashi, amma za ta yi ciwon jiki sosai, sai kun lallaba ta ana gasa mata jiki da ruwan zafi sosai. Kama hannun malam ya rasa ma me zai ce, kallo na kawai yake. Juyawa na gefe na gyara kwanciyata. Wani irin ajiyar zuciya yana share fuskarsa wadda hawaye ya bata. "Na gode malam, ban san da wani baki zan gode ma ba. Allah ya biya ka ya ƙara jagora." "Baba, ka taya ni godiya." "Ba komai Muhammad, wannan mutumin malamin mu ne a makaranta. Na same sa ne a nan yana ta fafutukar nema wa ɗansa aiki, amma ya gaza. Mutane sun manta a da shi ke koyar da Alkur'ani a mabambantan jami'u. Yanzu haka yaron na ɗauke sa a aiki." "Ai ba aiki yake buƙata ba baba, jagoranci yake buƙata. Malam, ka je ka huta, ɗanka zai zama wani, zaka manta da wahalar da ka sha." Abin haushi da mamaki a ƙasar nan, wai malamin makaranta da shi ne tushen kowane samu, amma a kullum su ne koma baya. Sai dai ni zan canza wa wannan lamarin matsayi, zan canza wa wannan lamarin matsayi. Ina godiya malam. "Ni ne da godiya yallaɓai, Allah ya jagora." Farin ciki ya ishi kowa. Su Hasana da suka rabu da suka zuba rama da idanuwa da su da kayan idanuwa da su sun yi zuru-zuru, duk suna cikin farin ciki. Jin wannan labarin yasa kowa tafiya gida wanka da cin abinci kowa ya yi, har Umma. A ɗakin ya zauna a gaban gadon ya ƙura min ido har na wajen awa 2. Cikin bacci na ji jikina na min ciwo da hannuna. Ya motsa fuska ne na gyara kwanciya, amma abin bai min ba. Buɗe ido ne cikin muryar da sai da na yi magana na ji rashin ƙarfinta. Ni ma yaya yaya. Da sauri ya taso, "Baby, baby, sannan kin ji?" Da ƙyar ma na kama hannunsa. "Yaya, jikina ciwo yake min sosai." "Sannu, zaki warke, duk zai daina." "To yaya, zan sha ruwa." "Okay, bari ki wanka ki brush, ruwan ɗumi ya kamata ki sha." "Bari ina zuwa." Doctor ya je ya faɗa mawa. Da kanta ta zo ta sa aka tanadar mata komai ta mun wanka. Tsabar ciwon ciki bana jin zafin ruwan ma. Ita kuwa da ƙyar ma take taɓawa. Da kanta ta shirya sannan ta ce ya shigo. "Doctor, ki sa mata kayan gida mana." Murmushi ta, "Ai ba ma so ta yi kyau ne saboda gudun matsala har ta bar nan. Wannan ne kayanta, ba ga ita na musamman ba ne, kayan nata daban na sa aka ɗinka mata su." Dariya ya, "Haba doctor." Eh, na san gaskiya ne, ai kanwar yayanta Da yayanta ba. Dafa kan sai ya juya mata, ya juya yana mata murmushi. Ko ka manta ne a gabana kake sambatun? Sai ma duk na faɗa mata abin da ka dinga yi mana kamar wani ƙaramin yaro. Dariya kawai nan ina kallon sa yana murmushi. Fita dakto tai tana murmushi ita ma. Tahowa ya wuri na yana murmushi. Kanwar yayanta, sannan Allah ya baki lafiya. Ya ƙara so ya kama hannuna yana zama bakin gadon. Yayi, yunwa nake ji, na sani yanzu su mama za su ƙaraso. Akan hannunsa na ɗora fuskata. Zan sha ice cream yaya. Oke. Wayar sai shiro ya kira Kabir. Kuna ina kuma a yawo? Mun zo yi wa antinmu siyayya ne. To ta ce za ta sha ice cream. Ba matsala ba sai ta ture shi. Katsewa yana kallon ta. Kin yi kyau sosai, ki yi kyau, ki yi kiwarki yau saukar ki saura sati 2 haka bikin aminanki ma haka, amma kin ga saboda baki da lafiya duk sun daga hankalin su sun rame ba sa ko cin abinci. Allah sarki yan uwa, ai na tashi. Duk suna ina? Sun je wanka dan a nan fa ba mai nutsuwa sai yau. To wai yayi, me ya same ni ne? Oh, na tuna, wata mage na gani, na je zan gudu amma na kasa saboda santsin ruwa sai na faɗi, shine na shiga wannan halin ko? Haka ne, amma ai kin yi lafiya yanzu. Haka ne yaya, ina godiya da kulawar ku. Bari za ka yi ba ni za ki wa godiya ba, Fawaz, Yasir, Kabir, Dakto da sauran su baba. Kowa ya baki jini jikinsa fin leda uku. Wani irin tausayin mutane ne ya kama ni. Fawaz, yaya bana mamakin Yasir. Ki daina mamaki, har Salima ma. Kai to na gode wa Allah ya biya su. Amin amin, Allah ya kara miki lafiya. Bayan mintuna su mama suka fara zuwa, sai kuma mutane nan da nan ɗakin ya cika, kowa da kalar kulawar da yake bani. Mama Balaraba har da kuka, haka ma Halifa abokin faɗana. Cikin kwana 4 dakto na kula da ni sosai kuma na yi lafiya don har tafiya ina yi. Sallamar mu ta zuwa gida muka tattara. A sannan hankalin mutane ya kwanta kuma kowa ya koma bakin aikinsa. Yayi ne kawai ya rage fita amma komai ya koma normal. Momi mai gudun hijira ba shiri ta dawo ita da kayanta. Dariya ne ta mata ta ce ba komai, ana barin halak dan kunya. Isha ce a falon gidanta da take tafiya ta huta, tana zaune ga kwalaben cakewa a gabanta. Kwanan nan tana cikin damuwa don wayar ta ɗauka ko haske ba ta kawowa ma bare sai tunanin za ta ɗauka. Mutumin ta ɗauko tun daga Lagos amma ya kasa da wannan wayar. Dama so ta yi ta samu bayanan MJ sai dai ta gaza. Wannan shegiyar wayar kamar aljanu na gadinta ta ƙi yi, shi yasa ranta ya ɓaci sosai ta koma shan syrup. Wayar ta ce ta kira, ta ɗaga ta kira James. Hello James, ya kake? Lafiya baby, na samo miki numbers na MG. Wata zabura ta da gaske James? Please turo mini. Ai har na turo miki, duba ki gani. Wow, thanks James, sai ka ji ni, kana da kyauta mai tsoka. Okay baby, bye bye. Da wani irin sauri ta fara ɗaukan numbers ɗin ta yi saving a wayarta. Wani irin nutsuwa ta ji tana shigarta. Kanta ta kwantar a jikin kujerar tana lilawa. Wani ihu ta, ke mai sa'a ce baby Isha. Wai Alhaji, wannan wace iriyar mura ce haka? Kalli yadda hancin kake shitata. Au dama ciwo mutum zaɓa yake yi. Kira min Fawas ya kira min dakto. Haba Alhaji, wani irin Fawas kuma? Ni din kuma fa na san da ke din, ai na lura ne ke ma kin daina ta ni, shi yasa na daina taki gwara na nemi ɗana. Au Alhaji, haka kuma zaka ci idan na gane gaskiya kuma na bita shine na daina ta kanka. To shikenan, Fawas ya zo ya maka. Ta yi fitarta ta bar shi nan yana ta fatar hanci. Haka ma sauran abokan shan barkonon tsohuwar tasa suke ta shan wahala. Ba ma ya Alhaji Sammani da yake tiɓeɓe, sai gashi majina ta ƙara kassara masa jiki. A wannan daren haka muka yi ta zaga gari, sayi banza sayi wofi, sai uban kek kamar hauka da abuna niki niki na shige gida sai dariya yake min. Firij ɗin ɗakin sa na cire komai na saka cakes kamar mai biki. Toilet na shiga na yi brush sannan na fito, ban cire komai ba na wuce kicin. Indomie na soya mai da kwai, sai kofi da na hada a tire na dora da wuce ɗakin sa. Baya falo, hakan yasa na shiga da abincin ɗakin sa na zauna.